أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارينا دكما كلنا a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana kamar muna 16 ne ga watan Jumadal Ula, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da wato 27 ga watan Disamba shekara 2020, wanda shine wata na ƙarshe cikin watanni na lissafin Bature.
Wo deɛ mɛba.
Kamar yadda jiya muka sanar cewa yau za mu yi karatu mai taken cewa wato maganin korona, taimakon al'umma za a yi da shi ko kashe al'umma za a yi da shi. Wannan nasa alamatu listifaham, alama ta tambaya, na bashi a haka. Zan shiga cikin Alƙur'ani tukunna in fara yin matashiyar maganganun da zan yi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ko ayoyin Alƙur'ani, don bai kamata mutum ya zo yi magana ba, magana wacce babu dalili. Sannan kuma idan mun yi magana za mu buɗe layukan waya, za mu ba masu saurare dama su ainihin wato bugu waya da izinin Allah, kowa ya faɗi fahimtarsa da kuma ra'ayinsa akan wannan ainihin wato matsala da muke ganin ta taso. Kamar yadda ba mu gushe ba, wannan makaranta, kamar yadda kowa ya sani, mun sha faɗa cewa ilimin nan da malamai da ɗaliban ilimi da suka ɗauka amana ne, kuma yana cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu shine wato yin bayani a lokacin da al'umma take da buƙatar a yi mata bayani. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ba mu gushe ba yana faɗa cewa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtaru. Da haka kamar yadda na sha faɗa, ni aiki na ne in faɗa, amma ba aiki na ba ne cewa dole sai wani ya yadda. A wannan bai cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora min, ya tilasta min cewa in na faɗa abu kuma aikinka ne ko aikina ne, in ga cewa kuma wai dole sai ka gamsu da abin da na faɗa. Ni abin da Allah zai tambaye ni, na faɗa ko ban faɗa ba. Kai kuma abin da Allah zai tambaye ka idan an ji, ka ji ko baka ji ba. Wannan yasa Allah ya haɗa ɓangarorin guda biyu, ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Abu na farko a cikin Alƙur'ani, wanda shine mafi gaskiyar littafi, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi qila. A wata maganar Allah ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Waye fa Allah gaskiyar zance? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sha faɗa, duniya tana jin sa, ya ce fa inna asdaqal hadithi kalamullahi. Zancen da yafi kowane zance zama gaskiya a duniya shine zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi mana matashiya akan maƙiyanmu. A suratu Ali Imran Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuke da imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kakku kuskura ku riƙi wanda suke ƙasa da ku a wajen daraja su zamanto su ne abokan sirrin ku na kulle ƙofa, su kuke ɗaukar amana ku ta ƙarshe ku ba su. Allah ya ce la ya'aluna kuma khabalan, wallahi ba za su taƙaita muku ɓanna ba. Waddu kuma Allah ya ce kullum gurin suke ma anittum, Ta yaya za a yi wannan masifa da bala'i afka muku? Allah ya ce kad badatul baghdha'u min afwahihim, gaba da kiyayya ta riga ta bayyana a bakunansu abin da kuke ji, amma wa ma tukfi suduruhum akbar, abin da kirjinsu ya ɓoye suke jiran su samu dama su aiwatar akan ku yafi girma. Allah ya ce kad bayyana lakum al-ayata, muna muku bayanin ayoyinmu ne, in kuntum taqiluna, in dai kuna da hankali. Allah ya ce ha antum ha'ula'i, ga kunun ku ɗinnan, tuhibbunahum, kuna son su. Allah ta'ala ya ce wala yuhibbunakum, ba za kuma su taɓa son ku ba. To ba musarran da Allah zai yi ƙarya ba mutane su yi gaskiya, sai dai Allah ya yi gaskiya mutane su yi ƙarya, ba zai taɓa yiwa ba. Ha antum ha'ula'i, ga kunan ku ɗinnan, ha antum ula'i tuhibbunahum, ga kunan ku ɗinnan kuna son su. Allah ya ce wala yuhibbunakum, wallahi ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku kun yi imani da littattafan da Allah ya saukar a lokacin da su ba abin da ke lizumta masu sai sun yi imani da littafin ku da annabin ku. Shi yasa wa idza laqukum qalu amanna, in suka haɗu da ku sai a sun yadda da abin da ke gurin ku. Wa idza khalu addu alaikum al'anamina min al-ghayri, in sun keɓanta isu isu kaga suna cizon yatsa saboda wani kwab ɗaya da suka so su samu dama su yi muku ba su muku ba. Allah ya ce qul mutu bi ghaidikum inna Allaha alimun bi zati sudur. Sai ya ce in tamsaskum hasanatun, idan wani abu mai kyau ya same ku, tasu'uhum, sai abin ya muna sa musu, ya muna na musu. Amma wa in tusibukum sayyi'atun, idan wani mummunan abu ya same ku, yafrahu biha, sai su farin ciki da wannan abu. Allah ya ce wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, ba yadda za a yi makircin su ya ainihin wato yi muku kowane irin abu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa mana cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw fakhuduhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Sannan Allah ya ƙara kiran mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minina, kakku kuskura ku riki wa'annan kafiran su zama su ne masoyanku, ku ƙyale musulmi ƴan uwanku. Allah ya ce a turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Sannan Allah ya ƙara cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, ya ku masu imani kakku kuskura ku riki yahudu da nasara su zamanto su ne manya-manya waɗanda suke jibinta al'amuranku. Sai ya ce ba'aduhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sannan Allah ya ƙara irin wannan kiran ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Sannan Allah ya ƙara irin wannan kiran ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce kada ku kuskura ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku a matsayin masoya daga lokacin da suka nuna sun fi son kafirci akan addinin musulunci. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi, kakku riƙi maƙiyina maƙiyinku a matsayin masoya. Tulquna ilaihim bil mawaddati, ya za ku ɗauki soyayya ku jefa musu, wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, bayan sun kafirce ma abin da aka zo muku da shi na gaskiya. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, sun fitar da annabi da ku, an tu'minu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah. In kuntum kharastum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah ya ce man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Allah ya ce in yaskafukum yakunu lakum a'da'an, in sun samu dama za ku ga yadda za su shimfiɗa aikin kiyayya a kanku. Wa yabsutu ilaihim aydiyahum wa alsinatahum bisu, sannan za su shimfiɗa hannayensu Da kuma bakunansu ta hanyar cutar da ku. Allah ya ce wa waddu law takfurun, kuma za su yi gurin ina ma a ce kun kafarta. Shi yasa Allah sai ya ce to lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyama yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. In ka kama wani kafiri ka riƙe shi, koda kuna da alaka ta zumunci ne yasa kake dafa masa akan abubuwan da yake, Allah ya ce a faɗa maka zumuncin ba zai maka amfanin komai tsakanin kai da shi ba gobe alkiyama, ba abin da zai maka. To wannan duk suna daga cikin ayoyi da Allah ke jan hankalin musulmi. Har Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Gaba da ƙiyayya ta bayyana tsakanin mu da ku, ya ce har sai sun yi imani da Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah madaukakin sarki ya ja kanmu ko ya ja hankalinmu, ya ce ya Ahlul kitabi, wanda Ahlul kitabi yana nufin nan Yahudu da Nasara ne. Ya ce masu lima talbisuna al-haqqa bil batil, dan me kuke taku da ƙarya da gaskiya? Wa antum wa taktumuna al-haqqa, sannan kuma ku yi ƙoƙarin ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya fara addini ne aka yi ta samu. Allah ya ce wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi, an samu wani ɓangare daga cikin Ahlul kitabi suna cewa aminu billazi unzila alal ladina amanu wajhan nahari. A samu wasu su zo su shiga addinin musulunci da safe, da yamma su fita, saboda a samu wasu shakka akan addinin. To wannan yasa kaga ana yakar addinin musulunci a da, ana yi yanzu, kuma za a ci gaba. Za a yaƙi addinin musulunci direct, kuma za a yaƙe shi ta indirect. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana yake cewa wato wala tu'minu, Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba sai sun taya ku akan addinin musulunci matuƙar sun samu dama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shine a nan Allah yake cewa min ahlil kitabi, akwai daga cikin Ahlul kitabi man in ta'amanuhu bi qintarin, wanda in ka ɗauki dukiya mai yawa ka bashi a matsayin amana, yu'addihi ilayka, zai dawo maka da shi, ba zai ci komai ba. Amma wa minhum, daga cikin su fa akwai wanda man in ta'amanhu bi dinarin, kwandala ɗaya idan ka ɗauka ka bashi, Allah ya ce la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Walla ba zai taɓa ɗauka ya baka ba sai in ka kafa, ka tsare, ka raka, ka jira. Allah ya ce zalika bi annahum, wannan abin ya faru ne saboda su ɗin nan ƙalu sun ce laisa alaina fil ummiyina sabilun, cewa duk wani mutum da muka ci dukiyarsa a duniya in ba ba Yahudi ba ne muka ci dukiyarsa, to mun ci banza, ko lahira aka je gaban Allah babu abin da ya faru zai faru. Allah ya ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhib, suna faɗa ƙarya akan Allah, wahum ya'lamuna, kuma suna sana ƙarya suke. To yayin da ake samun ɗaiɗaikun su mutanen kirkin da suke da amana, amma Allah ya faɗi cewa aktsaruhumul fasiquna, mafi yawancin su fasikai ne. Wannan dalilin yasa musamman Yahudu suke ganin duk wani mutum da suka zubar da jininsa a duniya, suka kashe shi ko suka ci kuɗin shi, to sun ci kuɗin banza. In sun zubar da jininka, sun zubar da jinin banza, ko a lahira ba abin da zai faru, domin suna kiran kansu su ne sha'abullahi, wato su ne rundunar Allah mai tsarki. Asali ma kowane mutum an yi shi ne don yi musu hidima, don yi musu bauta. To a lokacin da Allah ya faɗi cewa a cikinsu akwai wanda ƙwandala idan ka ɗauka ka bashi ba zai dawo maka da ita ba sai an yi kace na ce, an yi ɗauki ba daɗi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabi wannan al'ummar, kamar yadda al'imam at-Tirmidhi ya kawo hadisi cikin littafinsa, babu ma ja'a anna fitnata hadhihi al-umma fil mali, babin da ke magana cikin fitina wannan al'ummar yana cikin kuɗi ne.
Hadisi na 2336, Kabu bin Iyadin yake cewa ya ji manzon Allah yana cewa inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma tana da tata jarrabawa. Annabi ya ce ni jarrabawa al'ummata ita ce kuɗi. Ta yau ku kalli halin da muke ciki yanzu. Galibin yanzu wasu guraren da ake sace-sacen mutane fa, sai ka ga wasu masu sarautar gurin ne, wasu mutanen garin ne, da su ake haɗa baki a ba su ɗan wani abu tafi, sun yadda a kashe al'ummarsu, a kashe yankunansu saboda wani abu da za su samu tafe ƙasƙantacce, wulaƙantacce. To yadda ake samu a cikin mabiyan wani ya yadda ya ɗan karɓi wani abu, al'ummarsa a kashe wanda za a kashe, a kashe yankinsa, bai damu ba in dai buƙatarsa ta biya. To haka Allah ya jarrabe mu cikin shugabanninmu ake samun wannan. Za su karɓa abin da za su karɓa na wani lokaci in dai buƙatarsu za ta biya a lokacin. Duk wanda zai mutu, duk wanda za a kashe, wannan ba matsalar su bace, wannan bai dame su ba, bai daga cikin abin da yake ainihin wato gabansu. Wannan yana ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan al-Imam al-Bukhari ya sake kawo hadisi, babu ma yuhdaru min zaharati dunya wa tanafus fiha, babin da ke magana abin da ake wa mutane kashedi da taka tsantsan akan kawar duniya da kuma gogoriwa akan ta. Ya kawo hadisi na 6425. Amr bin Auf yake cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha Aba Ubaida bin al-Jarrah ila al-Bahrain, ya aiki Abu Ubaida zuwa ƙasar Bahrain, ya ati bi jizyatiha, dan ya zo da jizyarsa. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama huwa salaha ahl al-Bahrain, annabi yayi sulhu da mutanen Bahrain. Wa amarra alaihim al'ala bin al-Hadrami, sai shugabantar musu da al'ala bin al-Hadrami. Sai yake cewa wa faqadima Abu Ubaida bi malin min al-Bahrain fa sami'at al-ansar bi qudumi. Abu Ubaida Amir bin Jarrah ya dawo daga Bahrain, ya zo da kuɗi mai yawa. Fa wafathu salata subhi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai sallar asuba tare da annabi. Falamman sarrafa ta'arradu lahu, lokacin da annabi ya juyo kowa sai ya jiyo ya gito wa annabi. Da annabi ya zo ya ga an cika masallaci, an ji cewa Abu Ubaida ya dawo daga Bahrain. Annabi yana juyowa, fatabassama Rasulullahi hina ra'ahu, sai annabi ya murmushi sanda ya ga an zo an cika masallaci. Wa qala, sai annabi ya ce musu azunnukum sami'tum bi qudumi Abi Ubaida, ina kyauta zaton kun ji cewa Abu Ubaida ya dawo daga Bahrain ne. Qalu ajal ya Rasulullahi, suka ce haka ne. Qala, sai manzon Allah ya ce musu fa abshiru wa amillu, ku yi bishara sannan ku yi fatan alheri ga ma ya surrukum, abin da zai faranta muku rai. Annabi ya ce fa wallahi mal faqra akhsha alaikum, wallahi ba talauci nake jiya muku tsoro ba, walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya, ina jin tsoron kada a buɗe muku ƙofar duniya, kama busitat alaman kana qablakum, kamar yadda aka buɗe ta ga wanda suke gaban ku, fatanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikakum kama ahlakatu. Da kun fara girgirgi tsere tsere akan duniya, to sai yadda hali lokacin da jama'ar gari za su koma at-tanafus ɗinsu kan duniya ne, malaman addini haka, shugabanni haka, to sai dai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shine abin da annabi ya faɗa, ya ce abin da nake jin tsoro kenan, a koma at-tanafus. Yau an waye gari da mabiyan da waɗanda ake shugabanta da shugabannin, sai ka samu kowa yana iya yin komai akan kuɗi. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam Muslim da ya kawo babu isbata haudi nabiyina sallallahu alaihi wasallama wa sifatihi, babin da ke maganan tafkin annabi da siffarsa. Ya kawo hadisi mai 2296, hadisi na 31 a wannan babin, daga Uqbatu bin Amir yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi Ainihin wato sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ƙala sallallahu alaihi wasallama ala qatla Uhud, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah ga waɗanda aka kashe a Uhud. Thumma sa'ida al-minbara kal muwaddi lil ahya'i wal amwat. Sannan ya hau minbari kai ka ce yana wa mutane ban kwana, waɗanda suka mutu da waɗanda suke da rai. Misali, ban kwanan da yake yi, faƙali sai ce, inni farattukum alal haw, ni zan riga ku a tafkin Kausara. Wa inna ardahu kama baina Ailata ila al-Jufa, ya ce faɗin sa ya kai daga Aila zuwa Jufa. Sai ce, inni lastu akhsha alaikum an tushriku ba'di. Annabi ya ce ku kan bana jin tsoron za ku yi shirka da Allah a bayana, walakin ni akhsha alaikum ad-dunya an tatanafasu fiha, sai dai ina jiye muku tsoron duniya kakku zo kuna gogorewa akanta. Wa tahlikakum fatahliku kama halaka man kana qablakum, sai ta halakar da ku kaman waɗanda wanda suke gaban ku suka zo suka ainihin wato halaka. Fakana Uquba yake cewa ƙarshen ganin da ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan minbari. Shi yasa al-Imam Tirmidhi yake faɗa a hadisi na 2464, hadisin Abu Hurairah, cewa inna Allah ta'ala yaqul, hadisul qudsi, Allah yana cewa, yabna Adam tafarraq li ibadati, ya kai dan Adam ka ba da lokacin ka wajen bauta min, amla sadaraka ginan wa asuddu faqaraka, ni kuma sai in cika kirjinka da wadata, sannan kuma in toshe hanyoyin talaucinka. Wa illa taf'al, in baka yi haka ba kuma, mala'tu yadayka shugulan, zan cika hannayenka da shagali, walam asudda faqaraka, ba zan toshe talaucinka ba. Zaka ga yanzu a nan ƙasashen a Afirka wanda suke zagaye da mu, ƙasashe nawa ne Najeriya suka fi ta arziki na gani na azo na faɗa, amma sai kaga 'yan ƙasar suna wahala ta rayuwa sama da ƙasashen da suka fi arziki. Wannan abin yana faruwa yanzu. To yayin da aka wayi gari yanzu ya zama al'umma tsakanin wanda yake shugabanta da wanda ake shugabanta, kowa ya tashi yana neman kuɗi ta hanyar da ya dace da hanyar da bai dace ba, to sai yadda hali. Abin da ya sa na sa unwanin wannan karatu maganan korona ɗin nan, wato taimakon al'umma ake so a yi da sunan korona nan ko kashe al'umma ake so a yi da ita? Na farko bari mu fara sauraron abin da ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Abu Aisha, ya yi mulahaza na bidiyon wata baturiya da ta yi abin nan. Bari mu ji ɗan uwa Malam Abu Aisha tare da raddi da ya ga wani malami daga cikin malamai a wannan gari na jihar Kaduna. Bari mu ji me yake faɗa ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga shugabannin Najeriya a keɓance, sannan zuwa ga dukkanin ɗaiɗaikun 'yan Najeriya. Kira ne da babban murya zuwa ga hukuma da ta ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala game da allurar sabuwar cutar corona wacce ta saɗaɗo duniya. Maganganu sun yi yawa akan allurar corona. Wasu suna cewa wannan allurar magani ce, wasu suna cewa wannan allurar ba magani ba ce, kawai guba ce aka zubo a ciki domin a karkashe mutane ba da haƙi ba. Wasu suna cewa a'a, magani ne amma da najasa aka haɗa. Kace na ce ɗin yayi yawa. Akwai hujjoji da yawa da maganganu da yawa da aka samu daga mutane daban-daban, har ma daga ƙasashen Turai an samu waɗanda suka yanke ba tare da kokonto ba, suka ce wannan allura ta corona wata cuta ce ta musamman aka shiryo domin kakkashe mutane. Akwai wata baturiya, ita ma ta fito ta yi bayani wa cewa wannan allura wata guba ce aka ƙirƙiri, wani deadly poison ne domin ganin bayan da yawa daga cikin mutane daga ban ƙasa.
And said, "You're trying to kill all African people." Nigeria took the money and They are now in Nigeria poisoning children, doing bio.
To wannan shine dama bidiyon da nima nake so in saka don yin fashin baki na ita wannan baturiya da kuma maganan Yahaya Bello, gwamnan Kogi, da muke so mu kawo, wanda CTV suka yi fira da shi kan abubuwan da yake faɗa. Tsakani da Allah, kamar yadda wannan makaranta ta saba yi, malaman addini, wannan abin da turawan nan wasu daga cikinsu suka fito suka fara faɗa cewa su suna faɗa ne don kishin ɗan adam tare da su farare ne, amma wannan abin sun san akwai wani abu a cikin shi na kisan ƙare dangi da ake so a wa mutane, musamman a Najeriya da Afirka. To wannan abu ne da ya kamata malamai su tashi su duba wannan abu. Na sani akwai wasu daga ciki kuma da sunan salafiya, su fahimtar su idan abu ya zo da sunan gwamnati ko za ta kashe kowa, idan gwamnonin ko shugabanni ba su ba da damar da za ka je ka same su kai musu nasiha ba, to ka bari duk wanda za a kashe an daɗe ba a kashe ba. Wannan shine. Kuma akwai dalilai da dama da zan zo in yi tahalilin wannan bidiyo.
Biometric ID and vaccines. Not only has Bill Gates killed people, children in Africa and India with his poisonous vaccines, he is now in Nigeria. He will spread to other countries.
Ta bayyana cewa Bill Gates shine ya ɗauki nauyin yaɗa wannan allura, a inda ya ce yana so ya ga an wa kowa a ƙasar Najeriya. Sun yaɗa wannan allura a ƙasar India, sun kawo ta Najeriya, sannan akwai ƙasar da suka je suka ba da dala miliyan 20 ta Amurka.
To, wannan baturiya ta bayyana cewa Bill Gates, according to yadda take faɗa, shine wanda ya ɗauki alwashin a Najeriya cewa sai an makuwa wannan alluran. Kuma ta faɗi ƙasashen da ya je ya kai kuɗi ba su karɓa ba, kuma ta yi mentioning ɗin Najeriya cewa an karɓi wannan kuɗaɗe kuma ana so kowa sai an masa wannan alluran. To kamar yadda zan zo in yi tahalili shine ba mu san dalili ba na a samu wasu shugabanni su ce dole kowa sai an mai. In dai maganar da wannan bayan Allah ta faɗa ba haka maganar take ba. Ai alal aƙalla ma an zo da abin ka bar shi wanda ke so a mai. Tunda ai na kyauta ne aiko. Wanda bai so shikenan ya tafi abin shi. Amma ka zo ka ce dole kowa sai an mai, ko mutum yana so ko bai so. To ban gane ba. Ka kawo abinci ka ce man bismillah in ci, na ce maka abin da buƙatar abincin ka ce a'a, duk daban da buƙata dole sai na ci ko kai magani na. A ina ke haka? Bari mu ƙarasa ji mu ji.
Domin a karɓi wannan allura ita ce ƙasar Damascus, amma kuma mutanen ƙasar suka shugabanninta ba su karɓa ba. Da suka ga an ƙi karɓa, sai suka ga ba inda ya dace su da ita sama da Najeriya. Ta ce an kawo Najeriya, yanzu shugabannin Najeriya sun karɓa.
Wannan bature da shi ne abin da ta faɗa. Shi an je ƙasar Damascus an ba su kuɗi, sun ce ba za su iya karɓa ba. Naka suka duba suka ga babu inda ya dace su zo da wannan abin kuma zai iya karɓuwa sai Najeriya. Kuma ta faɗa ita wannan baturiyar, ba ni ba, ba ni ba ne na ƙirƙiro labarin, ita ta faɗa. Ta ce a'a, an zo da abin cewa Najeriya kuma lalle an karɓi abin. Bari mu ci gaba da ji.
Tana nan an shigo da ita Najeriya. Ta ja kunnen mutane akan cewa shugabannin nan fa ba ƙaunanmu suke ba, manyan nan namu da yawa suna ƙarƙashin ƙungiyar Freemasons, suna ƙarƙashin Illuminatis, waɗanda ƙungiyoyi ne na bautar shaiɗan, waɗanda suke da ƙuduri da mugun shiri na ganin bayan dubban mutane daga ban ƙasa domin cimma burinsu na kafa New World Order. Wanda
Wannan bature cikin abin da ta faɗa cikin harshen Turanci kenan, ta ce akwai shugabanni da dama da suke da alaƙa da ƙungiyoyin asiri na duniya irin su Freemason. Ta ce yunƙurinsa kawai na rage adadin ɗan adam daga doron ƙasa shine abin da ke gabansu na kafa sabo duniya, New World Order, ta yadda wanda suke tasowa ƙanana sai irin tarbiyyar da aka yi musu a kanta ake so su tashi.
New World Order wani yunkuri ne na samar da wani new generation wanda zai zo a nan gaba, wanda zai riƙa aikata dukkan abin da yake ɓanna ne, fasikanci ne, Dukkan wasu ayyuka na son zuciya ba tare da duba da wata maslaha ko wani hukunci ko wata doka ta addini ba. Ta ya za a yi a samu future generation ya zama gurɓatacce? Ba zai taɓa gurɓata ba cikin gaggawa matuƙar ana samun past generation yana ɗora future generation akan tarbiyya ta addini da tarbiyya ta al'adu waɗanda suka ci karo daga miyagun ayyuka da munanan ɗabi'u. Yunƙurin hakan yasa suke da ra'ayin ganin bayan mutanen yanzu da yawa. In ya so yara masu tasowa ana iya cusa musu dukkan ra'ayin da aka dama. Mutum ya aikata luwaɗi, mutum ya yi zina, mutum ya sha giya, mutum ya yi duk abin da ya san zai iya yi na son zuciya, duk da sunan human rights, duk a ƙarƙashin kare humanity. Muna faɗi, muna ƙara faɗi, babu wani humanity sama da humanity da addinin Musulunci da kuma addinin Kiristanci ya tabbatar da shi. Gaba ɗaya da Musulunci da Kiristanci sun yi ƙoƙari sun karewa ɗan adam haƙƙinsa a bisa bigire mafi kyawu ta yadda zai taso tasowa ingantacciya, rayuwarsa ta haɓaka haɓaka a bar yabo. Wannan humanity da suke kira zuwa garas a ba kowa ya aikata abin da ya ga dama ya ci karo da hankali, ya ci karo da ɗabi'a. Ba da misali a hankalce, da wani mutum zai ɗauko poison zai sha, ya sha guba a kan kansa ya sha ya mutu, ya ce kawai yana so ya kashe kansa ne. Shin sun yadda a ƙyale shi da sunan human rights ya sha guba? Ko ko sun yadda mutumin da ya je zai rataye kansa, ko ko mutumin da ya je can saman dutse zai jefo kansa ya mutu, duk sun yadda a ƙyale shi bayan ana da yadda za a hana shi, a rabu da shi da sunan cewa yana da yancin ya aikata? Babu shakka wannan tunani nasu tunani ne gurɓatacce, mugun nufi ne na samar da wasu al'umma sabuwa waɗanda za su cika musu burinsu na New World Order, wacce babu maganar Musulunci a ciki balle Kiristanci a ciki, magana ce zalla ta maguzanci da son zuciya. To domin ganin tabbatar da wancan ƙuduri yasa suka kawo wannan allura a cewar ita wannan baturiya, cewar lalle lalle ne ana so a gabayan mutane da yawa. Don haka ya kamata in har ya tabbata haka, ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah ta bincika. Don haka daga farkon bayani na zuwa yanzu ba mu yanke mun ce wannan allurar kisa take ba, sai dai mun kawo rahoto daga wannan mata. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan hujjoji da ake kawowa waɗanda suke tabbatar da tuhuma a cikin wannan allura. Akwai wata baiwar Allah wacce ta je aka yi mata wannan vaccine ɗin da niyyar a gwada a kanta a gani. Bayan ta yi bayani daga bisani ta ce ga garin nan, ga ta nan, wannan ita ce kuke gani a cikin wannan bidiyon, ta sallama kanta saboda sai da irin na bature an yi gwajin an tabbatar da komai gashi nan. To amma kuma daga bisani wannan mata ta mutu, wanda wannan allura ita ce sanadiyar mutuwarta.
To wannan kamar yadda masu saurare suke kallo nasu suna iya jin sauti ne, amma a nan abin da ni nake gani, wata bature ya ce wannan vaccine da za a shigo da shi Najeriya, ta je an gwada ta da shi, bayan ta an gwada ta awa 1 da gwajin, bayan ta yi bayanai, wannan matar ta tafi lahira. To wannan abin da aka gwada ta da shi bayan awa 1 da yin gwajin da wasu 'yan mintuna ta mutu, shine kuma abin da ake so sai an shigo da shi Najeriya da tsiya da tsiya tsiya, ko ka yadda ko baka yadda ba, sai an maka wannan allura ɗin. To bari mu ji, gashi nan ta faɗi ta mutu nan take.
To kaga kenan babu shakka bai kamata a ce hukuma ta ɗauko irin waɗannan magunguna waɗanda har ma wani ya an gwada a jikin wani ya mutu kuma su ce za su yaɗa wa 'yan ƙasarsa ba, dan dai kawai mu 'yan Najeriya mu ne marasa gata a wajen shugabanninmu. Ya kamata hukumominmu su ji tsoron Allah. Baya ga haka, na ga babban malami a Sheikh Ahmad Gumi, wanda babansa malami ne na Allah mai tsoron Allah, wanda duk wanda yake da'awar sunna a Najeriya albarkacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake ci. To ɗansa Sheikh Ahmad Gumi shi ma babban malami ne, ya fito ya yi wata fatawa wacce ya kamata a ce malamai sun masa raddi akan wannan fatawa. BBC ta yi hira da Dr. Ahmad Gumi cewa akan wannan allura ta corona an ce da najasa aka yi ta, ko kuma akwai wani abu wanda yake na haramci a ciki, ko wani abu da Musulunci bai yadda ba an zuba a cikin allura din an sana'anta ta da shi.
Malam Ahmad Gumi ya fito ya bayyana cewa hakan ba laifi ba ne, ai darura ce, a iya yi. Hakikanin gaskiya na yi takaicin jin irin wannan fatawa daga malami kamar Ashek Ahmad Gumi, amma ban yi mamaki ba. Haka lamarin ilimi yake, ilimi kogi ne. An ce qad yujadu fi naharin saghir ma la yujadu fil bihar. Amma in banda haka, ta za a yi Ashek Ahmad Gumi ya ba da wannan fatawa bayan ga maganganun manya-manyan malamai, ga kuma hujjoji ƙarara nassi daga manzo sallallahu alaihi wasallam akan haramcin yin magani da abin da yake a najasa ne ko kuma abin da yake haramun ne? Hadisin Tariq ibn Suwaid al-Ju'fi ya zo yana aikata giya, yana kera, yana sana'anta giya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, sai ce ya Rasulullah, innahu dawa, ya ce magani ne nake haɗawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bal innahu da, bari magana cewa magani ne, ba magani ba ne, cuta ne. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce ba magani ba ne, cuta ne. Ya ce fa inna Allaha lam yaj'al shifa al-umma fi ma harrama alaiha, domin Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya warakar al'umma a cikin abin da ya haramta mata. Wannan nassi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da muke wa Sheikh Ahmad Gumi, shin malam ya fa manzan Allah sanin cewa magani darura ne? Dukkan wata cuta annabi ya haɗe, ya ce babu waraka a cikin abin da Allah ya haramta. Shin Malam Ahmad Gumi ya fi manzan Allah sanin cewa cuta larura ce, don haka a iya magani? A iya magani da koda abin da yake haramun ne?
To, Malam Abu Aisha yana maganan Dr. Ahmad Gumi, wanda ko ranar nan na yi karatu na kawo wasu abubuwa na ilimi da ya faɗa guda biyu. Na farko, Ummu Haram da ya ce an duba duk littattafan siyar babu tarjamata. Na ce ɗaya daga cikin littattafai ga Siyar A'lamin Nubala na al'imamu Zahabi a bayana, na kawo littafi kusan guda 10, na ce akwai tarjamata a ciki. Sannan ya kawo maganan Ummu Haramin, ya ce wai uwa haram. Na ce Allah sarki, wanda suka bibiyi karatun na kawo kalman haram waje guda 10. To idan masu saurare suka lura za su ga cewa daga cikin malaman da ake amfani da su da sunan wannan korona, Dr. Ahmad yana cikinsu, ta yadda yana ikirarin cewa shi likita ne. Abinda a kudintu abin da Abu Aisha ke faɗa cewa ya fi annabi sanin lalura ne, yana da tsaurin idan da zai iya kallo ya ce ai annabi ba likita ba ne amma shi likita ne. Yana iya wannan tsaurin idan, yana iya tsaurin idan ya ce annabi ba likita ba ne amma shi likita ne. Sau da haka wannan ta ba shi dama, abinda aka fito aka ce da najasa aka yi shi, akwai abubuwan da ya ce lalura ce. A cikin abin da ya karanta na usulul fiqhi bai san cewa ba akwai bayan ad-daruratu tubihul mahduratu, akwai ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita lalura ana kaddara ta ne gwargwadon abin da ya faru a cikinta. Sannan kamar yadda zan zo in yi tahalili, kaso 100 na maganan koronan nan ta bayyana cewa yanzu 80 da wani abu ƙarya ne a cikinta, da damfara da cuwa-cuwa da kuma business kawai. Ita ce magana ta gaskiya. Amma bari mu ƙarasa jin Abu Aisha, Allah ya saka masa da alheri.
Kada na tabbata Malam Ahmad Gumi ba zai taɓa cewa ya fi annabi sanin haka ba. Idan ya ce ai akwai al'umumu wa al'am wal khas ko al-ta'mim wa takhsis, amsar da za mu faɗa a nan shine babu wani nassi da ya keɓance wannan hadisin daga umuminsa cewa a banda abin da yake darura ne, babu. Abin da yake tabbatar da haka shine ita kanta darura tana da dawabit da shurut waɗanda a ƙarƙashin su ne ake tabbatar da cewa abu darura ne. Bari in ba ku misali. Mutumin da ya tsinci kansa a cikin hali na matsananciyar yunwa ya halatta ya cin mushi. Me yasa aka halatta masa cin mushi? Saboda yana da yaƙinin in ya ci mushen zai gusar da wannan yunwa, in kuma bai ci ba zai iya mutuwa. Kaga fuska biyu ce, rayuwa ko mutuwa. To sai shari'a ta halatta masa. Amma idan muka duba magani ga cuta, mutum ba shi da yaƙinin in ya sha maganin zai warke, domin kad yatadawa al-insanu wala yushfa wa qad yushfa wa lam yatadawa. Mutum zai iya yin magani amma bai warke ba, sannan kuma mutum yana iya ma warkewa bai magani ba. To don haka wannan magani da za a ce ka sha darura ne, ko da wannan maganin najasa ne, Ba zai taɓa zama darura ba, domin ba ka da yaƙinin in ka sha za ka warke. Don me za ka halatta haram ka shigar da shi a babin darura? Wannan ita ce magana mafi inganci, kuma ita ce magana mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai. Ma babu shakka akwai saɓani, akwai malaman da suke ganin a iya yi, amma magana da tafi inganci shine abin da muka faɗa, kuma dukkan mai hankali zuwa ga wannan zai karkata. Akwai hadisin Abi Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dawa'il khabith. Manzo Allah ya hana magani da najasa. Duk abin da yake najasa ne, najasa ne, haramun ne, manzon Allah ya hana magani da shi. Hadisin Abu Darda, manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya saukar da magani kuma ya saukar da cuta. Yace ma anzal wa ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifa'an. Yace fa inna Allah azza wa jalla lam yunzil da'an illa anzala lahu shifa'an. Ubangiji subhanahu wata'ala bai taba saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tadawu wala tatadawu bil haram. Ku yi magani amma kar ku kuskura ku yi magani da abin da yake haramun ne. Wannan shine abin da yake magana mafi inganci, kuma ga maganar manzon Allah nan ba ta karɓar wani tawili sai ga wanda yake yana so ya bugo ya bi son zuciyarsa ne kaɗai. Don haka muna kira ga malaman addini, muna so mu ji hudubobinku akan mambari, mu ji bayananku a gidajen rediyo da sauran kafafen yada labarai, kuna jan kunnen hukuma akan wannan barna. Ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ku sani cewa idan har ta dalilin wannan magani da aka karɓo, abin da ake tuhuma ya tabbata cewa tana kisa, ta tabbata cewa an yi ne deadly poison ne, idan fa mutanen ku suka fara mutuwa, in 'yan ƙasa suka yi tawaye aka fara zanga-zanga, wallahi jami'an tsaro ba za su iya maganin abin ba. Mun ga da yadda fitinar 'yan ta zama a ƙasar nan kwana-kwanan nan, da ƙyar aka shawo bakin zaren. To kuma ga wannan in ya faru aka fara mutuwa, hukuma kar ta taɓa zaton za ta iya hana al'umma yin abin da yake zanga-zanga ne ko tawaye ne ga gwamnati, musamman a wannan yanayin da ta'addanci ya yawa, har ma an waye gari an fara rena jami'an tsaro. Ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah, kada kwaɗayin abin duniya ya sa ku halakar da mutanenku. Ku binciki abin, ku binciki abin, ku tabbatar da menene gaskiya. Baya ga haka, idan muka duba Bill Gates da sauran manya-manyan turawa na duniya waɗanda suke ta cewa suna ba da taimako, don Allah wane taimako suka ba wa gwamnatin Najeriya na makamai? Miliyoyin daloli nawa suka aikowa da Najeriya domin Najeriya ta ga bayan ta'addancin Boko Haram? Wani mataki suka ba wa gwamnati na taimako? Cutar zazzaɓin cizon sauro, sauran cututtuka waɗanda kullum a Najeriya su suke kashe mutane, wace gudunmawa suka ba mutane irin wannan domin magancewa mutane wannan matsala? Ta aka yi mutanen da ake kashe ku dare da rana, ba dare ba rana, ko ina tsaro ya gagara a yankinku, sai wani yana da kuɗin da zai ba wa gwamnatinka, yana da makaman da zai ba wa gwamnatinka ta yaƙi wancan ɗan ta'adda da suke kashe ku, amma bai bata ba, sai rana ɗaya kawo wani magani ya ce ka sha Garko wani ciwo ne. Bayan akwai ciwukan da dama ya san da su, amma bai baka magani ba, sai wani abu wanda mutane suke zargin akwai guba a ciki. In kana da hankali za ka karɓa? Da haka gwamnati ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. 'Yan arewa, shugabanninmu da suke da faɗa aji da ministoci da sauransu, ku fito lallai lallai ne ku ja hankalin hukuma a tabbatar da me gaskiya akan wannan abun, kuma a nemo ƙwararrun likitoci masu amana su yi bincike na gaskiya akai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga kaidin masu kaidi, ya yaye wa duniya cutar corona.
To, wannan shine fashin baki da ɗan uwa Malam Abu Aisha yi, Allah ya saka masa da alheri. Yanzu magana ta ƙarshe da nake so in kunna, duk da tana da tsawo, amma ina so mutane su saurari sashenta ne kawai, duk da wata maganan shi ma ya yi ta cikin harshen Turanci ne.
Governor of Kogi State. Good morning and thank you for joining us today on the program. Well, let's start off with,
Good morning and thank you, Mr. Chamberlain, and good morning, Nigerians.
All right, let's start off from where the comments came through from the PTF. They say, I mean, we just had Dr. Aliyu saying they're meeting with state governors. The president did, of course, encourage them to have that conversation with state governors. And he says they were quite fruitful meetings. He was encouraged by the responses from governors. So could you give us at least some information concerning what is going on about that meeting, and then The position of governors, how they tend to conduct themselves moving forward in their states.
Are you talking about the issue of COVID-19?
Yes, please.
Please, I think I would rather be excused from discussing COVID-19 because I have taken a position and I don't see myself shifting away from that position anytime soon or ever. I said this against the backdrop of the fact that we saw a lot of the gimmicks and antics and merchandising of foreign products that is not marketable in Nigeria at all. And I said this long ago, and some people who are advising Mr. President continue to take a wrong trajectory. I will say that. I mean, you can't for crying out loud do cut and paste when it comes to issue like this. Let me just simply summarize it by saying this, and put me anywhere. If in the winter in Europe, America, and other places outside the world, we are turning on our heater, both at home, at work, and when we are driving along the road. What do you do in Nigeria? You turn on AC, air conditioner. Why didn't we turn on?
Ba sai na saka duka ba cikin maganganun da shi ya buga misali cikin maganganun da yi. Gwamna Yahaya Bello yana daga cikin gwamnonin da kwata-kwata a karan farko bai yarda da corona ba, ballantana karo na biyu, kuma bai yarda ya saka lockdown a jihar shi ba. Wa inna ma kawai yayin da sauran jihohi suka sassa yadda ba za ka shigo, ba za ka bari a shiga ma jiha ba, shi ma ba zai bari ka shiga jihar shi ba. Amma a cikin jihar ni na sani har da sallar Juma'a da komai ba a daina ba, kuma ba mu ji adadi na masu mutuwa ba ya fi na kowace jihar saboda bai rufe jihar ba. To wannan shine abin da yake faruwa. To abin da nake so in rufe da shi abubuwa ne kamar haka. Na farko, kowa ya san ƙasashen nan namu na Afirka suna zuwa ƙasashen Turai su ciwo bashi. Duk kuma dama mutumin da ya ciwo bashin ka iya wuya, to dama akwai ƴar kunya tsakanin kai da shi. Kuma Bahaushe dama ya ce in dai baki ya ci, to ido kuma yana jin kunya. Da mafi yawanci za ka samu wajen ƙaƙaba musu abubuwa in suka je suka ciwo bashi sai yadda hali. Na biyu, Bature irin waɗannan su Bill Gates, na rantse da Allah ba yadda za a yi maka abu don Allah wai don suna jin tausayin ka, sai idan akwai wani abu da suke hari a gaba. Mutumin da ya taso baban shi ma bai taimakon maman shi, kawai sai ku haɗu da kai a wata duniya ya taimake ka, bai da wata manufa. Ka zagaya ƙasashen Turan ka gani, za ka ga abin da ke faruwa. Za ka ga abin da ke faruwa. Da haka galibin taimakon da suke yi za ka ga suna yin shi ne akwai abin da suke so su yi a cibin. Idan ba haka ba, ba za su taɓa yi ba. Abu na biyu, wayannan wayanda suka miƙe suka ce wai dole sai an yi. To abin da muke so, idan ya zama dole sai an yi kuma kuna ganin alheri kuka zo da mutane, ya kamata tun daga kan shugaba lamba ta ɗaya da gwamnoni na jihohi, in an zo da abin a kwansu ya kamata a fara gwadawa. In shi kenan sun sha, to kaga man yadda alheri kuka zo da mutane, kowa sai yi. Kuma wallahi sai an tabbatar wacce aka zo ɗin da ita, ita ce. Ku ya kamata ku shiga a fara muku sannan a yi maragowa. Wannan shine ka'ida ai. Yanzu kamar lokacin da Barack Obama ne dinga yawo yana ƙoƙarin sai ya yaɗa auren jinsi, namiji aure mace. Akwai shugaban da a nan Afirka cikin baƙaƙe kalle shi ya faɗa min, ya ce wani abin da ka taho da shi tun da haka ne, to ai kamata ya yi tukunna da ni da kai, ni in fara auren ka tukunna, ragowan jama'a in suka gani sai su koyi da mu. Abin da ya ce ma Barack Obama, ya ce mai kai mahaukaci ne. Kaga kenan ya san ba alheri ba ne ya zo da shi, da alheri ne ba sai a fara gwada ta kansa ba, ya bari ya aure shi. Wancan bakin shine namijin, shi kuma shine matan. Sai ce a'a, shi bai yadda ba. So ba cewa za ka yi dole ba sai an bi kowane gida-gida an makuwa, a'a, kamata ya yi Kai da ka zo, abin da kake ganin alheri ka zo da shi, a fara gwada shi a kanka da matarka da 'ya'yanka da iyayenka da ƙannanka da yayyanka. To kaga shikenan, sai a gwada akan ragowar jama'a gari. In ma mutuwan ne a mutu du, shikenan. Abu na gaba, bayan da za a yi wani yanzu ya mana karatu yanzu ya ce wannan abin ba kamfani ba ne, ba business ba ne, wasu suka buɗe. Yanzu akwai ɗan uwa kwanan nan ya zo daga Ghana wajena, ya zo Kano ya wuce. Yanzu kun san cewa idan za ka fita daga Najeriya, duk ƙasar da za ka je ka je ka dawo, kuɗin da za ka biya na corona ya fi kuɗin tiket ɗin jirgi. Misali, ya fito daga Ghana, da zai fito ya biya $150, zai shigo Najeriya ya biya $100, zai sake fita daga Najeriya ya sake biyan $100, zai sake shiga Ghana ya sake biyan $150, $500, a daidai lokacin da kuɗin tiket ɗin jirgi bai kai haka ba, amma kuɗin corona ya fi kuɗin tiket ɗin jirgi. Sannan yanzu kafin koronan nan, jirgi daga Kano zuwa Abuja za ga 30,000 da wani abu ne, amma yanzu ya kai 70,000 da wani abu. An ninka kuɗin, saboda kuɗin mutum biyu za ka biya. Wannan train ɗin nan nawa ne? Ba 1,000 da wani abu ne commercial ko? Sai a wannan VIP first class nawa ne? 3,000, ya koma 6,000, wancan ya koma 3,000. Kaga za ka biya kuɗin mutum biyu kowanne a cikin wannan da sunan wannan corona. Sannan abu na huɗu, mafi yawanci idan matsalar nan ta taso ta koronan nan, inda muka ga an fi kaiwa hari daga masallatanmu sai islamiyoyi, su aka fi tsanantawa wajen sai an ɗauki matakin rufe su. Tunda kowa ya sani, a karan farko sai da muka yi juma'a ɗaiɗai har 12 a jihar Kaduna ba a sallar juma'a, a daidai lokacin da kafin a koma sallar juma'a a masallatai sai da wasu harkokin suka fara, ana cin kasuwa a wasu guraren, ana yin wasu harkoki, sannan aka koma aka fara sallar juma'a. Kuma har yanzu akwai wasu masallatai, wasu malaman, saboda ba sa jin tsoron Allah, wai da sunan corona, wai har yanzu ko wai ba sa daidaita sahu a masallatansu ba. Wannan abun na son zuciya, a karan farko wallahi ba ma zargin kowa, amma yanzu na rantse da girman Allah, duk malamin da ya je fatawa ya ce a yi social distance, a ba da sahu a masallaci, a ba da tazara, na rantse da Allah makaryaci ne, kuma maciyin amanar Allah da annabi ne, kuma ɗan son zuciya ne. Dan dalilan da zai sa ka ce a yi social a ba da tazaran, babu wannan dalilin. Duk wanda ya wannan fatawa yanzu, fatawa ce ta rashin jin tsoron Allah da son zuciya, musamman mu a ƙasar nan. In wani can wajen sun yi dama, na sha faɗa na ce standard na duniya a harkar lafiya ba daidai yake da standard na Najeriya ba. Ƙasar da zaka je wani gurin kaga inda ake facin mota kaɗai ya fi asibitin Najeriya kyau. Sannan abu na gaba shine wannan mutumin da ake magana, shine na biyar, Bill Gates ɗin nan. Ya kai abin nan wasu ƙasashe ba su karɓa ba, a kudanci yadda ita baturiyar nan take faɗa, ya shigo da shi ƙasan nan. Kuma ta yi mentioning wannan abin da ita baturiyar nan ta faɗa, ta yi mentioning ɗin sunan Najeriya da shugabannin Najeriya. A ƙa'ida, tun da an san inda take da ƙasar da take, idan ƙarya ta yi musu akwai kotun duniya, can ya kamata su je su maka ta, su nemi haƙƙinsu cewa ta yi musu ƙazafi, ta yi musu shari. Sannan abu na ainihin wato gadabga da ke ƙarƙashin wannan shine ta faɗi cewa akwai ƙungiyoyi na asiri wanda wasu daga cikin shugabanni suke da alaƙa da su, sun yadda akan wani abu za su iya kashe kowa, za su iya hallaka al'ummarsu. Wanda ita ta faɗa, ina reference ne according to abin da ta faɗa. Kuma a doka an yadda cewa ka faɗa abu amma reference ɗinka to kaza. Kawai yanzu abin da za a je a koma a duba, shin ta faɗa ko bata faɗa ba. Sannan abu na huɗu, an ce duk wanda ɗan Najeriya dole sai an masa, a daidai lokacin da kowa ya sani muna fama da matsalar tsaro. Ba a ce duk wani ɗan Najeriya dole sai ya samu tsaro ma, amma aka zo aka ce duk wani ɗan Najeriya dole sai an masa wannan allurar. To me kake nufi? A daidai lokacin da mafi yawancin mutane suna kwana, wasu babu abin da za su ci. Ba a ce duk wani ɗan Najeriya dole sai an bi shi gida an kai masa abinci ba. Kace kuma duk wani ɗan Najeriya dole sai an bi shi an masa alluran nan.
Me kake nufi? A daidai lokacin da wasu rigingimu da tashin hankali ya sa ba su da gidajen zama, gudun hijira suke. Baka ce wa'annan dole kowa sai an samun mai da gurin da zai zauna ba. Ka ce dole kuma sai kowa an masa alluran nan. Me kake nufi? Ta yaya za ka zo da abincinka ka ce min ga abincinka kyauta in ce maka banci, ka ce min dole sai na ci abincin in ba wani abu ka saka a ciki ba? A daidai lokacin da kaso 70 na 'yan Najeriya, ko 70 ko 75 ko 80, suna fama da ciwon typhoid da malaria. A nan unguwar, a ɗan tsakanin nan, na san adadi da ciwon malaria ya kashe. Ba a ce sai an bi gida ba, dole duk wani ɗan Najeriya dole a yi masa allura ta maganin malaria da ke damun shi. Amma a zo a ce dole duk wani ɗan Najeriya kuma sai an bi shi gida an masa alluran corona. Me kake nufi? Ga ko shi ba a yi, ga maganan yanzu ciwon tarin fuka da ake yi. Ba a ce sai an bi gida ba duk wani ɗan Najeriya. Yanzu a ƙarƙashin wannan organization ɗin tamu, za ka ga kusan kowane wata mutanen da muke taimakawa akan matsalar maganin typhoid da malaria, ba ma biyan kuɗi a asibiti ƙasa da naira 30,000. Wani ma kawai sai abu 10 a ci ya faɗi, a je asibiti typhoid ne, wannan malaria ne. Yau ciwo in za ka ji, Allah ya kiyaye, kai hatsari, kafa ka za a yanke. Duk Najeriya ban san wani asibiti da za ka je a yanke maka kafa ba kyauta. Amma a ce za a kawo maka magani, ko maganin na kyauta ne, kuma a ce dole sai ka yi. To me ake nufi da shi? Shine ba mu sani ba. Da haka wannan abin da aka zo aka ce dole, shine muke cewa malamai dole su tashi, malamai su binciki menene dalilin da yasa za a zo da abin nan. Ga abin da ya zama dole abu 'yan Najeriya a yi musu gida-gida, ba a yi musu ba. A zo da abin da ba shi ba ne lalurar su, kuma a ce sai an ma kowa dole. Wannan shine abin da muke buƙatar bayani a kansa. Sannan abu na bakwai shine ba da taimako ainihin wato ƙasashe da mutanen nan suke. Kowa ya ga ƙasashen da da dama aka je da sunan kai musu gudunmawa da taimako, daga baya ababen da suka biyo na masifa da bala'i da rashin zaman lafiya a ƙasashen. Sannan abu na takwas, abu na gaba, wannan matar baturiya ce, sai ta ce ita tana wannan bayanin ne don kishin ɗan adam. Ita ta faɗa, ta ce ita fara ce, ta san an yi creating ɗin wannan abin ne. Mu na farko a nan arewacin Najeriya ana la'akari da population ɗin mu ta wajen addini, ya za a rage mutane? Ɗaya kenan. Na biyu, ta yi la'akari da rage population ɗin mutanen la'akari da jinsinsu. To sai ta zo ita tana magana don kishin ɗan adam kaɗai. Billahi alaika, in wannan matar za ta fito tana wannan maganan don kishin ɗan adam kaɗai, wanda suke ɗauke da addini, wa ya kamata ya zamanto da mai kishin ɗan adam kaɗai saboda ɗan adam ne, ko wanda yake ɗauke da saƙo na addinin Allah? Kaga ba za ka haɗa ba, ba ɗaya suke ba. Sannan kuma ana amfani da miyagun malamai wajen wa'annan al'amuran, musamman shi wannan namu na nan Kaduna. Duk wani abin ya taso akan wannan matsalar da sunan cewa shi likita ne, sai ya shiga gaba. Dama mutane ne ba su san shi ba. Mu da muke bibiyar karatuttukansa mun sani cewa in ka san me ake cewa karatu, karatu yayi nan ne, shi yayi nan ne, in dai ka san shi. Amma in ka gan shi da naɗi kan, masha Allah, za ka ɗauka daga nan duniya za ta tashi. Yawa. Kuma lokacin da matsalar nan ta taso, malamai kowa ya san irin fatoyin da aka yi ta yi. Kuma na faɗa a nan wajen na ce yanzu yayin da abu ya canza, ya kamata malamai su ji tsoron Allah, al'amarin ya canza kuma saboda yanayi ya canza. Sana abu na kusan 10, makircin da ke cikin wannan abin, Allah ya kiyaye, ɗayan biyu sai ya faru. Na farko, kun ga yadda zanga-zangan EndSARS ta ƙare.
Wanda da wannan zanga-zanga ta EndSARS da aka fara, banda Allah madaukakin sarki ya mana liddafi ya tausaya mana, da yanzu ba maganan Najeriya ake ba, wata ƙasa ake magana. To yanzu ko dai yanzu a tashi a faɗakar da mutane su abin da ya kamata akan wannan abu, ko kuma wallahi in aka bari aka shigo da shi, da zaran 'yan Najeriya yanzu aka ce an mawana alluran nan ya mutu, jibi ma an mawana ya mutu, gata an mawana ya mutu, na rantse da Allah in ƙasan nan aka ɗibi zanga-zanga, to billahi lazi ba wanda yake da ƙarfin da zai iya tara mutane ta kowane ɓangare. Kaga daga nan shikenan an yamatsa ƙasa, an hargitsa ƙasa. Dama waɗanda suke so hankalinsu ba zai kwanta ba sai sun ga sun yamatsa ƙasa, sun hargitsa ƙasar, sannan buƙatar su za ta biya. Saboda haka kuma ni na sha faɗa ba sau ɗaya ba, mu ba mu da wata maslaha da ta wuce Najeriya ta zauna lafiya. Ni ba minista ba ne, ni ba ɗan majalisa ba ne, ni ba gwamna ba ne. Kuma ka san duk yadda gwamnati take da daɗi ta zauna lafiya, ai ba ta kai muhimmanci a gurina ba akan wa'incan da suke da makamancan, dan su tana musu alfarma, akwai abin da take musu. Ni kuma ba wata alfarma take min ba a wajen cewa akwai motar shiga da nake da ita a gwamnatance, akwai kaza albashi da nake da shi, ina da allowance, ko ɗaya babu. Saboda haka wannan shine abin da ke tafiya. Da haka magana ta ta ƙarshe, wannan abin da wasu suka fara hasashe cewa za a shigo da shi Najeriya, kuma ga ta hanyar da za a shigo da shi, ko dai malamai su tashi su binciki wannan abin menene gaske shi, don su an karar da al'umma su kuma su faɗa abin da yake na daidai, ko kuma su bari abin da duk zai faru ya zo ya faru. Ni dai na riga na gama magana. Dama wannan ita ce ɗabi'an makarantar nan, in wani abu ya taso mu zo mu faɗa abin da ya faru, daga nan kawai mu ja bakin mu mai shiru. Wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba mu mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Saboda haka yanzu za mu buɗe layi, za mu ba mutane dama su bugu waya, amma kada mutane su manta da maudu'in karatunmu shine wannan maganan maganin corona da za a shigo da shi, gudunmawa ko kashe al'umma. Sai mu ji menene ra'ayin mutane. Namban wayan da za a fara bugowa da shi na ainihin wato farko shine wato namban wayan da za a fara buguwa na farko 0 0 37 83 94 50, wato 080 wato 37 sai 83 sai 93 sai 94. Wannan ita ce 94 50, ita ce namban ka? Bari mu faɗi wannan, ita ce za a kira ta wasu musamman mutanen da suke ƙasashen waje: 080309752 sai 92. Wannan ita ce wanda suke ƙasashen waje za su ainihin wato kira. Sannan sai kuma wacce za a kira daga nan gida ainihin wato Najeriya. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am. To wannan salular tasa ya kira ta abin nan. Mun ce namban wayan da za a kira na biyun shine wato a na farkon 080. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na mai magana?
Sunana Anas, ina kira daga Kaduna State.
To Malam Anas, muna jinka.
Ina yi wa malam fatan alheri da fatan za ta yi lafiya.
Malam Anas, wannan karatu kaji abin da muke tattauna a kansa?
Yanzu na hau malam, ban saurari abin da ake yi ba, amma dai fatan alheri ne ni nake.
To muna godiya Malam Anas.
Yawwa, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mai magana?
Mai magana Bashir Iliya daga Shekara.
Eh.
A malam, na kira ne domin Yawa malam fatan alkhairi, muna jin daɗi kuma kai malamin mu ne suna Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi.
To amin Malam Bashir, muna godiya.
Yawa, sannan kuma malam ɗan ƙarin bayani na kai shi ne hakika gaskiya malam wannan al'amari, wannan ƙoƙari da ake mana, domin gaskiya sauran malamai wanda kamar yadda bayanin ka na baya wanda ka shayi, sauran malamai hakika da za su tashi su yi bayanan irin wanda kuke yi, hakika insha Allahu da wannan matsala muna fatan ta zama sababi wato na wato Allah tabaraka wa ta'ala zai kare mu daga ita. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala kai da mataimakanka Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To amin Malam Bashir, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Malam ina son ka fillahi wallahi malam, wallahi hakika muna tare da kai sosai wallahi malam.
Malam, Allah da kake so na saboda shi, kai ma Allah ya so ka.
Amin amin malam, Allah ya saka da alkhairi.
To na gode, na gode, na gode, na gode.
Allah ya sa tashi lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa ke magana ne?
Lafiya lafiya.
Wa ke magana?
Mustapha ne daga Difa.
To Malam Mustapha, kana jin abin da Na ce Malam Mustapha, kana jin abin da muke tattauna?
Mustapha daga Di. Malam, ina jin abin da kuke tattaunawa. Ni dai addu'a na farko Allah ya saka maka da alkhairi.
To amin Malam Mustapha.
Malam Abu Aisha shi ma. Sannan shi ma Malam Abu Aisha Allah ya saka masa da alkhairi.
To amin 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 amin.
Sannan da duk wani mutum wanda kishin al'ummar musulmi da ma wanda ba musulmai ba, wanda yake kishin rayukansu, shi ma duk Allah ya saka musu da alkhairi. Ku kuma muku tsoron duk wani mutum wanda bayi da wuta bayi da aljanna zuciyanku.
To amin amin Malam Mustapha. To shikenan.
To yayi kyau shi.
To shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, ina kwana?
Wa ke magana ne?
Kana magana da Abdullahi daga Maiduguri.
To Malam Abdullahi Maiduguri, muna jin ka.
Malam, ya al'amura, ya ƙoƙari, ya fama da jama'a.
Amin amin amin.
Masha Allah. Malam, wannan al'amari abin da ni zan iya cewa game da shi. Da wannan ɗin da za su sayo kuɗin vaccine ɗin za su sayo su zo su kawo shi. Ba za a sai abinci a mutane ba.
To ai ba ma wai maganan vaccine.
Muna da 'yan gudun hijira da yawa fa a camp camp suna nan, wasu ba abinci, wasu da ma dai gwamnatin mu nan suna ƙoƙari suna fama. Amma wannan al'amarin ai abu ne wanda ya kamata ku duba a gyara matsalar cikin gida kafin a fita kuma wani abu na daban.
To ai Malam Abdullahi, ba maganan wai vaccine din ba ne, da ma yana da kyau ne za a siyo kuma cutar yadda ake faɗar ta shuwali haka abin yake. A'a, ita wannan matar abin da take magana da wasu bayanai tana maganan cewa ne fa an gwada abin nan a jikin wasu an mutu, an kai wasu ƙasashe an ba su kuɗi ba su karɓa ma, amma an ce za a shigo da shi Najeriya kuma akan 'yan Najeriya za a yi gwajin wannan abun. Wannan shine babban tashin hankalin. Sannan kuma an ce in an shigo da shi baka da zaɓi, ko kana so ko baka so sai an yi maka. Wannan shine babban tashin hankalin.
Na ga wannan al'amari. To akramakallahu, mu yanzu ni kira da zan yi. Muna roƙo ga shugabanninmu na Izala, manya-manyan shugabanninmu wayanda suke iya faɗa, suke iya isa gurin gwamnati, su ji tsoron Allah. Kamar yadda suka yi mana bayani a karan farko muka fito muka zaɓi wannan gwamnati, su ji tsoron Allah su je su gaya mata gaskiya. Dan suna zaune sun rufe baki ana cutar al'umma akramakallahu, bayan kai da akwai wani malami guda biyu zuwa uku, su kaɗai kuke fita ku yi bayani. Wallahi su yi tsoron Allah, za a tambaye su ba.
Ai suna ƙoƙari, suna zuwa can saman su je su bayani. Kaga ba dole ba ne sai sun faɗa muku me suke cewa ko kuwa.
To malam, to kenan ban yawa, Allah ya rufa asiri.
To amin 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 amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na mai magana?
Magana Salisu Haruna.
To Malam Salisu, muna jin ka.
Hello?
Muna ji Malam Salisu Haruna.
Ina magana ne akan wannan bayanin da kuke yi. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Kuma Allah kawai dai suna yi ne don sai kawai su zalunci talakawan da suke yi.
A yanzu mu abin da muke jin tsoro, abu biyu kada ya faru. Kaga na farko, an yi attempting na wargaza ƙasar nan cikin 'yan kwanakin nan, ba a yi nasara ba. To yanzu idan aka zo aka ce an fara wa mutane vaccine ɗin nan ɗaya, biyu, uku, mutane suka ga sun mutu. Kaga fa ba wanda zai yadda ka zo ka sake riƙe shi yana ji yana kallo. Daga nan watakila ƙasar nan za a sake ɗibar zanga-zangar da kuma wanda zai iya tare mutane. Kaga daga nan abin da ake gudu na a hargitsa ƙasa ya riga ya faru. Dama su da kowanne suka rabauta ba su yi hasara ba. Sawa'un ta wannan hanyar in an wargaza ƙasar ta zanga-zanga ba matsala, haka kuma idan an kashe mutanen ƙasar ta hanyar a yi musu wannan vaccine ɗin, su ba su da matsala. To wannan ne ba ma so a kai zuwa gare shi.
Wallahi sannan mu yanzu da muke ƙasa, ga shi mu yanzu abin tsoron da muke mun ga ta ware wai za wai wata ƙyar za ta kawowa da muke ciki kuma to abubuwan da gaba.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, Allah kuma ya tsare mu. Bari mu ɗauki kira na gaba. Assalamu alaikum. Na mai magana? Mai magana?
Yasar ne. Yasar ne.
Assalamu alaikum. To Malam Faisal, muna jin ka.
Wa alaikum salam. Ina nan ne daga Nijar.
To Malam Faisal, ya Nijar?
Wallahi alhamdulillah malam, muna muku fata alheri.
To muna jin ka, Malam Faisal.
Malam, muna jinjina muku da irin ƙoƙarin da kuke na yau da gobe.
To muna amsa, Malam Faisal.
Eh, shawara ta wadda ke gare ni malam, irin wannan abubuwan da yake tasowa, dan Allah ina roƙon malaman akwai wanda suna da halin da za su yi magana ba su yi ba. To ire-iren ku wanda ku Allah ya ba ku horewa hanya wanda za ku yi tawa ku zan hanya duniya su faɗaka. To ya kamata su ba ku ƙwarin gwiwa in su ba za su yi to su yi magana ba, to ire-iren ku wanda kuke tawa ku yi magana ya kamata su sa hannunsu su ma a madadinsu kuma kuna magana, domin su ba za su yi tawa su yi magana ba, amma ku Allah ya hore muku da basira hanya kuka yi to kuna magana. Ya kamata su sa hannunsu gaskiya a wannan tahiya, saboda wannan tahiya ce kuke ba ta Najeriya kaɗai ba, duk wanda suke Afirka suna bibiyar ku wannan hanya ta kuma wallahi ana karuwa da ita. Kina wannan ba ta Najeriya ba ma ce kaɗai ba, na Afirka wallahi wallahi na san da cewa kowanne ne irin wannan mutane da dama suna bibiyar ku, suna karuwa, suna fahimta da irin abubuwan da kuke. To gaskiya ba wanda za a iya biyan ku sai dai Allah ya biya ku.
To muna godiya, Malam Faisal, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya.
Assalamu alaikum. Na'am.
Barka da.
Me wake magana?
Ana magana da Nura Ishaku Abdullahi.
To Malam Nura, muna jin ka.
Wannan shirin da ake yi gaskiya ya yi fa'ida sosai da sosai.
To Malam Abdullahi yanzu a Malam Isa, Malam Nura, yanzu ya kake ji yanzu a ce kana zaune a gida a zo a ce da ƙarfin tsiya dole sai an maka vaccine ɗin nan, ko ka yadda ko baka yadda ba?
Gaskiya malam, wallahi sai iya inda ƙarfi na kare, domin dama na san amun mutuwa zan to kwara ko wallahi in yi iya bakin raina ni ma na tsira da rayuwata.
Yanzu dai
Don haka ba yadda za mu yi yadda, tun da gashi a gabana na ga an tura wata a WhatsApp cewar an yi mata baturiya tana bayani akan yadda ake yi, tana cikin bayanin suka yi mata kamar magana ta dafe kai kamar alamar ɗan ciwon, daga baya sai faɗuwa sai suka ɗauke ta suka shiga da ita. Da yaushe za mu yadda a mai da mu kamar tumaki? Shikenan gaba ɗaya 'yan Najeriya mu an sai da mu, mun zama kawai a zaman cewar mun zama kamar kiredin na turawa. Ai ta turo mana bashi shi ana ba mutane, mu kuma nan ana nan ana sai da mu a ƙasa ba mu sani ba.
Wato
Gaskiya malam, walla wannan abun gaskiya gaskiya ba ƙaramin taimako ba ne da jihadi wannan abun da kuke yi, sai dai Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
To mu ma ku ta mana addu'a, ka san
Ubangiji Allah ya tsare ku ya tsara rayuwarku.
Amin, za a yi taftin karo da matsalolin matsiyata malam.
Allah ya tsare ku, ya tsare rayuwarku, ya tsare iyalinku da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To muna godiya.
Allah ya hana ku ganin azzalamai, kuma Allah ya hana su ganin ku.
Amin, amin, malam.
Kuma Allah ya tsare ku daga to Allah ya sa muku saɓani a tsakaninku.
Amin.
Dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode malam, a tashi lafiya.
To muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne?
Kuna magana da Usama.
To Malam Usama, muna jin ka.
Malam, ina muku fata alheri malam. Allah.
To malam, muna ji.
Kuma abubuwan da ake tattauna.
To muna godiya Malam Usama. Layin naka akwai mushkila, Malam Usama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana ne?
Yunus Maga daga Potiskum, Niger State.
To Malam Yunus, muna jin ka.
Malam, ina ma addu'a Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo ilimi mai albarka.
Amin.
Wannan aiki da kake kan shi, Allah ya taimake ka kai, Allah sai da dukkan wani maki kusa da kai malam.
Amin Malam Yunus, muna ji.
Sannan shugabannin mu malam, Allah ya saita su, ya dawo da su kan hanya, amma dan me za su ce wai lalle dole ne kowa wajibi sai an mishi wannan abu? Da malam ya san mana a gida ka ce za a mun wannan allura, ai malam sai ya zama sai da ni ma wallahi ni ta faɗa kai ko mu ta audi da mutum.
A'a, ai ba ma so a kai ga wannan. Kaga dama abin da ake so shine sai an wargaza ƙasan nan. To mu kuma haƙƙi ne gare mu duk abin da muke fahimci zai kai zuwa ga a wargaza ƙasar, to mai magana a kan shi.
To shi ne
Sannan kaga addinin nan amana ne, ba zai yi ba mutane su aminta da mu, mu fito mu ce muku ku yi kaza, wani lokaci ku aminta ku yi ba tare da kun yi shirin yi ba.
wannan haka
Sannan muna kallon abin da zai cuci mutane kuma mu ja bakin mu mai shiru idan an yi haka ba.
Wannan aka yi malam aikin ma yayi ana Allah ta kama da alheri, duk wani abu da zai dan cutar da mutane malam da waye ana fitowa a musu bayani.
Ba.
Wannan aiki Allah ya taimake ka kai.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya sa dan shi ake yi malam, Allah ya sanya masa ikhlasi da gaban Allah.
Amin Malam Nura, Malam Yunusa.
Na gode wannan sai.
To na gode, na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan layin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Sunana Aliyu Muhammad.
Na'am, daga Sokoto kenan.
Insha Allah mala.
Na'am, muna jin Kamala Aliyu.
Abu na farko ne, kamar kullum muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka da alheri malam.
Amin, amin, amin.
Kuma wannan karatu gwargwado insha Allah kowa ya ji gaskiya. Mai buƙatar amfani da gaskiya sai ya yi, wanda kuma ke buƙatar ya bi son rai sai ya bi son rai ne.
Na'am.
Shi karatu wannan ya kwashi abubuwa da dama malam.
Na'am.
Ta yadda kusan ta kowane gehe ba a rasa inda za a taɓa. A ta gehen maluma, kamar yadda ka ce, kamar yadda bayani ya gabata cewa tsakanin da Allah maluma, yadda ka hito da kujerar malanta ko kuma ɗalibi na ilimi, ka yi bayani, ka iya faɗa mutane gwargwadon abin da ka fahimta na wannan matsala, kuma tun daga kira da al'umma ke yi wurin yaba daga irin ƙoƙarin da ake yi, wannan shi ya nuna cewa tsakanin da Allah abin da ake jira sauran maluma su yi kenan.
Saboda haka amfani da maluma da ake magana, gwamnati tana amfani da maluma wurin shawo kan al'umma ta ma ta sai da musu abin da na alheri na ko kuma na cuta. To amfani da maluma, malam, ya kasu gida biyu.
Na'am.
Akwai amfani da maluma a sa malami ya yi magana ya faɗi ra'ayi ne ya goyi bayan gwamnati. Akwai kuma amfani da maluma a hana musu magana.
Gaskiya ne.
Wasu maluma ina nan dai ga bakata ko sun so su yi magana ba su iya magana. Duk wani hurgi da wani zai iya ce yana ganin Buhari ko suna ganin shugaba Muhammadu Buhari su ba shawara, ba magana gaskiya ce ba. Ba wanda zai kori Malam Aminu Ibrahim Daurawa yanzu a ce mai a Najeriya akwai wani malami da kimar da za a buɗe mai ƙofa ya shiga. In dai Daurawa ko dai a yadda ko dai ana tuhumar Daurawa da ƙarya, wanda ni ban tuhuma ta da ƙarya, na yadda da abin da ya faɗi gaskiya ne cewa koran kare aka yi musu a Bila. To bayan an kori su Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ire-ire ne waɗanda su an zaɓe su duk wata uku su zo su ba shugaba Muhammadu Buhari shawara akan abin da ya shafi rayuwa da kuma ƙoƙarin sauke nauyin da aka ne. Aka waye gari aka koro su daga Bila har sun ka zo sun kawo mutane bayanin cewa an ruye musu kowa, ba a da buƙatar ganin su a Bila. Limamin Bila da kai ne ya musu bayanin cewa shi kai ne hankuri na ya kai. Sannan wani ya zo da sunan malanta ya zo ya ce mana wai su suna zuwa inda shugaba Muhammadu Buhari su ba da shawara. Wannan magana banza ce, mu ba ƙananan yare ne ba, kowa yana da hankali. Saboda haka a hito a sauke nauyi, a yi ma mutane al'umma bayani inda aka ga za a cuci al'umma, a yi musu bayani tsakanin da Allah cewa gwamnati za ta cuce su. Inda gwamnati ta yi daidai ba lahi a yabe ta. Amma dai mutum ko shi a goshin shugaba Muhammadu Buhari, wallahi ya san gwamnati shugaba Muhammadu Buhari ta cuce mu.
A'a, Malam Aliya, za ka ce ta cuce ku.
To malam, kan a zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, bari mu ɗan tattaɓa wasu abubuwa. Mashin wannan na hawa, ni na san mashin da ake kira Haju. Na saye shi ₦135,000 lokacin da an ka faɗi shugaba Muhammadu Buhari ya ci zaɓe. Yau wannan mashin abin da ake sayar da shi ₦350,000. A fita batun gehen abinci wanda kowa ya sani, wannan gidan kowa akwai. Kowa ya san ana fuskantar wannan matsaloli.
To yanzu
Abin da ya shafi wannan allura ma na yanzu, ita da ita ake magana. Tsakani da Allah, yau a ce ɗan Najeriya kowa sai an zo an yi mai rigakafi da sunan wai vaccine na coronavirus. Na daidai wannan corona, shi kai ne Bill Gates, na ga wani jawabi nashi da ake tallatawa cewa ya ce wai yana mamaki har yanzu me yasa wai hasashen da sun kai na cewa corona za ta yi ɓanna Afirka ba ta yi ba.
Akwai wannan rubutun ko?
Lalle ni na ga rubutu ana yaɗa sosai inda ya jawabi yana cewa hasashen da sun kai har yanzu, ta ya har yanzu wannan hasashen me ya hana corona ta yi ɓannar da aka tunanin za ta yi Afirka.
Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, abin da ya shahi matsaloli wanda ke addabar Najeriya, ko an ƙi ko an so, ba yadda za a yi baturen da yau Najeriya ta kai, ba ma magana aka yi a ce wai local government ɗaya, biyu ko uku, huɗu ba a hannun 'yan ta'adda. Daga lokacin da mana inda nake zanne yanzu za ka iya kira na ka bani umarni ka ce in tashi in tashi, to alama ta cewa ka hini ƙarfi da wurin nan. Yau 'yan ta'adda sun sa hatta garuruwan da ake ganin kamar suna zaune lahiya, yau a jihar Sokoto akwai kusan local government kusan bakwai ko shida waɗanda an rufe makarantun ne sanadiyar gudun 'yan ta'adda kasu zo su kwashe 'yan makaranta, wanda ya nuna cewa yankunan mu sun shiga hannun 'yan ta'adda, in ma a bayyane ko kuma a ɓoye, amma ba a taimaka mana ba ta wannan gehe. An zo ana magana cewa a wa kowa, kuma da suka ce sai an wa kowa allura, wannan magana gaskiya mallam ƙarya ce. Inda gaskiya na za a wa ɗan Najeriya vaccine allura, to mutum ya kamo mana shi kawai mai allura. Ai shi ma ɗan Najeriya na a kamo shi, matsoratan banza kawai.
A ai
Ba wanda sun
Ai shi bai yana son pizza yi.
Ai san biza cikin Najeriya ce malam, kuma mu yanzu in dai an san gidana ni tare da ban san wani unhwanin gwamnati ba, to ai shi kawai an yi sani inda yake saboda shi bida ce ma aka yi, ni kuma ba mai nema na. Saboda haka gaskiyar magana, Sanata Ahmad Lawan da shugaban majalisar wakilai da kowa ma da shugaban ƙasar Najeriya, dukkanin su sani cewa ɗan Najeriya kalle yake kawai da su. Idan sun ci gaba da yin abubuwan da suke na ganin cewa suna da iko su samu mu yi abu dole, to gaskiyar magana za a sauko daga turbar karanta suwa mallamai ta cewa a shugabanni addu'a ta alheri. Wallahi mutane su zo su fara bibiyar su da addu'o'i irin daidai da yadda suke biyan mu da keta. Maluma su sani, su ji tsoron Allah, su sauko daga turbar da sun ka hau ta rashin yin magana. Idan mutum ya ga za a cuta ma al'umma, ta matsayinka na jagora, dan yanzu duk wanda ke yi ma wata ƙungiya biyayya, ma dama shugabanninta ba su fito sun kai magana malam, to biyayyar da zai wa shugabannin ita za ta kai shi ga cewa allurar da za a yi ko da tana da illa.
Shi zai anshe ta don yana ganin cewa ai shugabanni ne ba su la'ance ta ba.
Gaskiya ne. To yanzu menene kiranka na ƙarshe yanzu akan wannan matsala ɗin?
Saboda haka mu muna kira ga maluma.
Yanzu kana ganin kamar yadda wasu suka ganin cewa in aka ce sai an musu wannan abin da ƙarfin tsiya akwai tada ƙura, kai ma kana ganin akwai tada ƙuran?
To gaskiya na ya san cewa tabbas gwamnati tana da jami'an tsaro wanda tana iya ta sa su gaba su zo su wa mutane, amma dai ina da yaƙinin cewa ko da ɗan sanda an ka zo gidanmu, insha Allah mutum.
Domin tattauna da aka yi akan matsayin za a kulle mutane har sai an musu wannan vaccine din. Sannan na cewa za a ce su a ƙasan Turai a lokacin da ake zafi ko lokacin da su suke yin sanyi, za ka samu cewa mu a nan zafi ake yi.
Yayin da suke ƙoƙarin neman wato hita su kunna a ɗakin su suna jin sanyi, kowa bai iya fita saboda kankara. Yace mu annan sai ga mutum zai fita da yake kuna ce to za mu ɗauke ne ɗaya da wannan mutanen, abin da suka yi mu ce sai mun yi.
Bai yiwa gaskiya.
To fi sabilillahi mutum na so ya ji manganu da ya yi manganu masu kama hankali da yawa a matsayin shi na gwamna a ƙasar nan, kuma wanda yake magana wato da shugaban ƙasa wani lokaci da to sai na ga mu idan muka zo za mu kalli wannan abun, tunda mutane suna da shakka a kai. Kuma akwai magunguna nan na habbatu sauda da zuma da aka yi ta amfani da shi, malam, mutane suna samun waraka. Kuma su mutane a Turai din sun koka da cewa wannan ciwon da ake faɗa cewa corona ɗin nan ba ta ba ne, amma ba ta kai ƙarfin da ake faɗa ba, ba ta fi ƙarfin wannan ciwon da ake cewa influenza ɗin nan ba, wanda su likitoci sun san, wanda suka kware sun san me nake nufi da haka. To da haka gaskiya kamar yadda malamai kullum mutum wato mu a ɓangaren addini mukan kalli mai malamai suke cewa ne akan abu idan ya bijiro. Tunda mutane suna da shakka, hankalin su bai kwanta ba da wannan abu. Gaskiya bai kamata gwamnati ta sa wa mutane dole ba. Tunda su ma masu maganin sun ce idan wani abu ya faru da kai akan su ba a su alhaki a kai, to kai kuma kar a sa wa mutane tilas sai sun yi. Wanda ya ga zai iya je, wanda ya ga ba zai yana da wani hanya wata magani ya je, amma kar a tilasta wa mutane akan na zo da daga ranar da aka tilasta wa mutane, idan mutum ɗaya ya mutu saboda wannan abun fa alhaki na wuyansu, kuma wallahi abin da zai biyo baya yana da muni. Sun ga dai irin wannan zanga-zanga da ake na 'yan sasin nan, kowa fana da rai, kowa na son ransa. To yayin da aka zo aka kawo abin da zai kashe mutum directly, aka zo aka ce wani malami ya tsaya ya ce kar a yi zanga-zanga, shi kanshi malamin ya san cewa a lokacin yana cin hatsari. To da haka gaskiya wannan shine abin da za mu ce akai.
Gaskiya ne.
Ya kamata gwamnatin mu kuma gashi bayanai na asirai kamar da ya fito a cikin wannan bidiyo din da yake yawo, sun ce shi wannan an ba da bribe ma an je kasan Madagascar da wannan vaccine din sun ki karɓa, an ba su bribe na miliyan 20, dala miliyan 25. To amma da aka zo da shi kasan nan sai aka karɓa. To kaga gaskiya kullum irin wannan maganganun suna da tasiri. Daga baya sai ka zo ka ji an ce ƙarya ne ba ka ba ne, amma alhali ga bidiyo sun nan suna nan, ko mutanen da suka yi maganan nan har da website ɗinsu da komai, in kana so kai confirming zaka je, sai zuwa ce muku ƙarya ne, a'a jita jita ce. To da aka lokaci ya wuce gaskiya da shi kaman shi shugaban ƙasa da yake mutane ya san talakawa ne suka zaɓe saboda irin halin da ake ciki wancan lokuta, ke gani zai kawo gyara, zai kawo canji, kuma ke ganin cewa har yanzu talakawa, musamman talakawan arewa, suna da wani hope a kan shi, suna kyautata mishi zato. Ya kamata gaskiya wannan lokacin ya tsaya ya yi abu tsakaninsa da Allah, domin rai ba wasa ba ne. Wallahi mutum ɗaya mutu akan wannan abu ba ƙaramin bala'i ba ne akan su.
Gaskiya ne.
Wannan shine gaskiya sako, kuma ya kamata malamai su ma su ɗau wannan magana da muhimmanci, domin su malamai su ne jagororin al'umma. In wani abu ya zo dole su duba, su suke cewa Allah ya ce, maza Allah ya ce, to kuma kar su yi magana akan rashin ƙwarewa, kar su yi magana akan jahilci. Su nasu dama isar da sako ne, to idan suka isar da ita da kyau, gaskiya na san cewa su kansu gwamnatin za su ɗauka, kuma su fahimci cewa mutane ba su amince wannan magani ba ko ba sa tare da shi.
Yanzu dai kana kana cikin masu goyon bayan cewa lallai ya kamata yanzu wannan abun ba abu ba ne da ya kamata malamai su ja baki su shiru, musamman la'akari da abu ne da ake ganin an zo da shi a dunkunkune kuma zai iya dadamar rayukan al'umma.
Kuma gaskiya na Wannan tabbas malam haka fahimta ta yake, bai kamata malamai su yi shiru, domin shirunsu zai iya zuwa cin amana. Ya zama wajibi ne ma, ba wai abu ne na ganin da ba, ya zama dole ne, tilas ne, tunda sun yarda su ne jagororin al'umma a kowane ɓangare.
To baka ganin yanzu akwai wani malami a nan jihar Kaduna da ake ganin yana da ya iya naɗi kuma yana da farin gemu, ta yadda shi yana tutiya cewa likita ne kuma yana cikin wanda ake amfani da su? Abun mamaki, wai har yanzu masallacin da suke jagoranci wai ana social distance, ba a haɗa sahu, kuma wai da sunan corona ta dawo.
To, shi wannan malami da ake magana a kan shi gaskiya mutum ne wanda mutane suka koma suka duba tarihin shi, irin fatoyin da yake bayarwa, ya kamata su fahimci cewa mutum ne wanda yake da matsala. Kuma al'amarin addini ya wuce wani ya zo yana maka wasa da hankali. Ai akwai mutane da suke kiran kansu likitoci, kuma suna yin kurakurai, su zo su yi research su ce abu kaza ne, a zo a gane ba haka abin yake ba, ko ba haka ba ne.
Mm. Mm.
To da haka shi a matsayin shi likita na farko ba mu san shi wani irin wato likita ba ne, kuma menene ma status ɗinsa a cikin ɓangaren likitocin. Likita ne da ake ba da da ake ganin cewa da ake recommended ɗinsa akan wasu abubuwa, ko kuma likita ne da ake ganin shi kawai ya je ya yi je kana yi ka na sunan likita.
Wannan na farko kenan. Akwai likitoci da yawa a ƙasar nan wanda inda ana bin tsari da an hana su practicing wannan aikin likitocin domin kurakuran da suke yi. To ba mu san ko yana daga cikin irinsu ba, amma shi da ya zo ya ce wai za a iya amfani domin kamar tambayin da muka ji an masa a nan BBC, ana maganin cewa wannan maganin vaccine yana haɗe da najasa a cikinsa, yake nuna cewa za a iya yi a ɓangaren lalura. To kaga ya kamata magana ce ta ilimi wannan. Ga hadisai da suke nuna cewa manzo sallallahu ya faɗa cewa Allah bai ajiye mana wani amfani a cikin abin da ya haramta ba, da kuma sauran abubuwa da yawa da wanda ya zo yana sana'anta giya, wato yake cewa magani ne, manzo sallallahu ya ja kunnen su akan haka ya hana. To shi wane ne yanzu da ya zo ya ce haka ne, tunda addinin nan ba nashi ba ne? Shi ma talakan talaka ne a cikin addinin nan. Sai an duba an ga Allah ya ce, manzo sallallahu ya ce, sannan har za a waye shi a ce to wannan abin daidai ne. Da haka maganan shi yana daidai da wato maganan kowane irin mutum, ko da dai ya kira kanshi shi ko yana ganin shi wane ne wane ne, idan ya magana ana auna ta aka ga cewa ta saba ma wato maganan Allah da manzansa, watsi da ita za yi. Kuma bai kamata ma su na farko tukun ba mu san shi wane ne da ya tsaya yana magana a matsayin cewa za yana domin wannan abin da ake cewa yana trading, yana kasuwanci ne da rayuwar mutane. Yayin da aka zo kan wani allurar ta hanyar maganarsa wani ya mutu, ya zai da ran wannan mutanen?
To wannan
Kaga irin abin da yake kawo kenan. Da haka gaskiya maganan shi gaskiya ba magana ce ta kwararru ba, magana ce ta son zuciya. Ya taɓa halatta riba a nan ƙasa, kuma har yanzu ban yi tsammani akwai malamin da ya gamsu cewa kuɗin banki take ba wannan riba ba ce. Ya taɓa irin wannan magana.
Gaskiya ne.
Kaman ganu da yawa yayi wanda malamai ɗalibai ma sun kama shi da abubuwa da yawa da hotoyi na kurakurai iri, amma wato bai taɓa fitowa ya ce abin da na faɗa kuskure ba ne. A kamar yadda malam Shekawa Gumi ke yi, in ya ga kuskure ce a gyara shi yaƙi. Kuma mu mun ji hadisi manzo Allah sallallahu alaihi cewa girman kai na daga cikin wato raina mutane da kin gaskiya. To mu gaskiya karin wani mai zargi da girman kai, gaskiyar magana kenan, saboda manganin shi suna nuna wauta sosai a haƙuri na zan yau akwai wauta a maganin shi, akwai rashin sanin ya kamata.
Yanzu menene kiranka Menene kiranka na ƙarshe, Malam Idris?
To gaskiya magana, kiran da za mu yi shine wannan abu ne da ya shafi rai. Malam, duk irin yadda mutum yake haƙuri, yau aka zo aka danna ma ɗansa alluran nan ya ga ya mutu, ko aka danna wa mahaifiyar shi alluran nan yanzu, ko mace ta ga an mijinta alluran nan ya mutu ya bata da marayu, ko wani ya ga an yi ma ɗan shi ko ƙaninsa, wallahi malam ba abin da zai fa yana da muni.
To ai abin da zai bayun ne zuwa ga kafin al'amura su lalace ya sa muka zama dole mu haskawa mutane. Kaga kamar yadda muka ce, Malam Idris, an yi attempting na ana so a wargaza ƙasar nan ta hanyar EndSARS ɗin nan, abin bai yi nasara ba. To yanzu kaga da an zo da vaccine ɗin nan, kamar yadda a kudanci yadda suka faɗa, aka yi ma mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, mutane suka ga sun mutu. To kaga daga nan idan ƙasar kafin a zo kan ragowar mutane kowa ya tashi ƙura, to ba na tsammanin akwai adadi na jami'an tsaron da za su iya tsare kowace jiha a rana ɗaya su tashi da zanga-zanga jihohi 30 da wani abu. Ba na tsammanin ana iya haka. To kafin a kai ga
Abu ɗaya da haƙuri, wani abin da na manta a faɗa malam, akwai Senator Dino Melaye nan wanda aka kowa ya san shi. Ya fito ya fitar da bidiyo malam, wanda abin ya sa ni takaici, na ga yaka da har ne burin da ma wani babban malamin suna ne wannan. Ya ce wallahi kar mutane su yarda musu wannan allura. Ya ce allura ce da za ta kashe mutum, kuma ka san matsalar ne allura malam ba wai ana maka a lokacin za ka mutu ba. Sai ya dinga ginuwa a jikinka, yana cinye ka, yana lalata ka zuwa wasu shekaru ka mutu.
Na gani.
Malam, abin da zai baka takaici shine, astagfirullah, wato a maganar da shi ya Bello wanda ya faɗa, wanda ya bani ya kama hankali, ya ce kuɗin da aka kashe akan wannan harka ta COVID-19 ɗin nan daga fara ta zuwa yanzu, ya ce wallahi ya ci a gina, ya ce a raba kuɗin ko kashi biyu ne, ya ce ya ci a gina manya-manyan asibitai guda biyu fa, wato wanda suka kai world standard a jihohi kamar Lagos a gina guda biyu, a Abuja a gina guda biyu, a Kano a gina guda biyu. Ya kira wuri kusan guda huɗu. Ya ce idan aka yi asibiti, ya ce duk wani matsalan healthcare da ake fama da shi kusan za a warware shi. Ya ce amma kuɗin haka aka zo aka ce wai an kashe su. Ya ce to ina aka sa, ina kun aka sa kuɗin?
Wanda yanzu kowa zai iya googling ya ga nawa ne gwamnati tarayya ta ce ta kashe akan COVID-19 nan fitowar da zuwa yanzu, ya auna ya gani nawa ne za a kashe a samu asibitoci kwararru waɗanda za a iya yi ko da ɗaiɗai ne a state ɗin nan gaba ɗaya, a state state na ƙasar nan. Sannan kuma nawa ne za a kashe a hanya. In ka ga kuɗaɗen sun nuna kawai nan kukan da ake na rashin wato me yake da suna, na rashin healthcare, na rashin wato hanyoyi masu kyau, duk kuɗin nan ya kusa ninninka su a kashe. Wallahi ya faɗa malam, mutum na so ya koma kada ya ga kamar suka ake yi ko ana magana ne na rashin kwarewa, a'a, ya yi maganganu a aka wannan mutum duba channel zai gani. To don haka malam, gaskiyar magana shine akwai waɗanda zargin da ake ma wasu cewa turawa suna ingiza su, suna ba su cin hanci, suna karɓan kuɗi domin su wani abu. To wannan zai iya tabbata. Kuma kamar yadda ka faɗa, tunda yanzu mutane ba su gamsu da an baka ce za a sa su dole su yi. Idan wani ya bore fa wannan ya bore, wannan ya bore, to za a samu mummunan matsala malam.
Shine abin da ba mu so.
Wallahi.
Kuma haƙƙi ne gare mu.
Yawa kuma na
Su dama yanzu ta kowace hali in ƙasar ta wargaje, dama abin da suke so kenan. Ko da yawa mutane allura su mutu hanyar wargaza ƙasar ne, ko kuma su ƙi yadda su hau zanga-zanga ƙasar ta watse, don wanda aka ɗauka su ƙasa in ta wargaje ba su da hasara.
Gaskiya ne malam. Kuma malam, magana ta kusan ta ƙarshe shine, kaga akwai abin da ya kamata mu mu rinka lura da shi. Allah ya ba mu hankali domin mu lura da abubuwa iri-iri. Akwai cututtuka da suke damun mutane sosai da sosai a ƙasar nan. Idan ka ɗauki kamar Kano da suke fama da kwalara, kusan ba za a yi wasu 'yan shekaru ba sai an ciwon kwalara an mutu. Ga cizon sauro. Wallahi malam, in ka ji abin da gwamnatin Kano take nema kawai ta magance wani abin ma, sai ka sha mamaki. Amma idan ka ɗauki kuɗin da ake kashewa akan polio, sai ka sha mamakin to me yasa ba za a ɗauki kuɗin na aje a magance cutar nan a Kano ba. Kano na kira zai tafi ko ina population a nan arewa, amma duk inda ake da irin wannan matsalolin arewa, me yasa nawa za a kashe a je a musu? Ka duba gari kamar Kaduna, ka shiga irin su Gasa, ka shigo nan Tudun Wada, dan kuɗin da ake nema a fitar musu da wurare da za su samu iska, wato su samu hanyoyi da iska da kuma a gusar musu da wannan kwata, wallahi kuɗi ne kaɗan. Amma za a bi su duk lunguna a je a musu alluran polio, wai ba a so su mutu. Bayan ga abin da zai kashe su nan kusa kusa da su ba kawar ba. To malam, mutum ya zama dabba ne, kullum zaka rinka gaya mai irin wannan maganan yana ɗauka. Ko malaman addini suna buɗe Qur'ani suna karantawa suna ganin abin da Allah ya faɗa akan Yahudu da Nasara, kuma su ce ba haka ba ne. Babban matsalar malam shine an tashi a gaban Allah.
Gaskiya ne.
Wannan shine babban matsala wallahi. Dan haka shi wanda ake cutar da shi aka je aka sami allura aka kashe shi, shi ya gama nashi. Amma kai da ka karɓi kuɗi da kuma kai da kake kiran kanka shek malami wanda kake tunƙaho har rigima ake akan shugabancin ƙungiya. To amma kuma ya kamata wala a ce wa'annan shugabannin sai in wani abu ya faru sai su koma su shiru, su zauna suna shiru na cin amana, shiru na mugunta, shiru na rashin sanin ya kamata. A ce kamar Sanata Dino Melaye ya fito yana maganan kar wani yadda yake shi zai faɗi wannan, zai ko ma menene zai iya faɗa, ba yana nuna cewa baya tsoron kowa. Wannan allura yaudara ce, cuta ce. Bayan ya Bello ya fito ya magana. To malam, saboda Allah ya ni in mu malaman ba su fito su yi magana ba, wani irin magana suke so su faɗa? Ya kamata su ji tsoron Allah fa, mutane fa suna kallon su, ba wai jakuna ba ne, mutane kullum suna lura da abin da yake faruwa a ƙasar nan ba.
To Malam Idris, wannan gudunmawa mun gode, Allah ya saka da alheri. Bari mu ɗauki kira kusan na ƙarshe, mun riƙe wani ɗan uwa akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, muna
Lafiya alwa, ke magana ne?
Magana Hamidu Mai Daji da Libya.
Hallidu.
Hamidu Mai Daji daga nan Libya.
To Malam Hallidu, muna jin ka.
Malam, muna muku fata alheri kuma muna ganin ƙoƙari da kuka nan da yi a game da abubuwan nan na agar ni aka ta COVID da ne kuke ce masa komi.
Eh.
Eh, ta cutar da ta corona.
Eh.
Akwai abubuwan da muka gani ana yaɗawa, muna gani cikin da gaskiya Najeriya abin da ya kamata su doka game da ita wannan cuta ta corona. Ba wasu ne ya kamata su ta musu tsarin da za su yi a cikin ƙasar su ba. Suna ya kamata a ce sun tsaya sun tsara nasu tsari, tun da yanzu ko matsalar da a cikin Najeriya ta yi matsalar da corona da nan tana abukawa.
Dama ba ai ba wanda zai hana.
Tun da mai yawanci mutuwar da aka na yi ba ma corona ta da kashe mutane ba, ko ne rashin lafiya ya kashe mutum sai a ce corona.
Abin ya zama to duka da likitocin da komai duka an game na an cakuɗa.
Gaskiya ne.
Wallahi duk rashin lafiyar da kashe mutum sai a ce corona ta, kuma wallahi da dama sun san wallahi ba corona ta da nan tana kashin nan ba.
To shikenan ba ko.
Mun shawara mu da shugabanni ne na Najeriya, matakai da aka ba su ɗauka ma game da harakan ma tsaro ya ta ma corona matsala.
Gaskiya ne wannan, dama duk 'yan Najeriya sun ittifaki cewa matsalar tsaro da tafi damun mu, da Allah da za a ba 'yan Najeriya zaɓi a ce su zaɓa a ɗauke tsaro a ba su da koronan, na tabbatar za su yadda gara Allah ya kawo musu da matsalar tsaron a ba su da matsalar koronan, ya fi sauƙi.
Wallahi haka ne.
Eh.
Wallahi ta yi sauƙi malam.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A 'yan uwa,
Sai who is
assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana ne?
A karɓar kallahu, kana magana da Muhammad Sibawaihi ne.
To Sibawaihi, ɗazu kana ka ce baka ji, yanzu ba?
A yanzu ina jin kamala.
To bismillah, me ke tafiya ne, Malam Sibawaihi?
Daga nan Misira ne a karɓar kallahu.
To muna jin ka, Malam Sibawaihi.
A karɓar kallahu, ni shawarar da nake bayarwa, wato wannan gwamnatin da kaji tana magana akan wannan allurar. Wato kawai duk faɗe take yi a karɓar kallahu, babu abin da za ta yi saboda su sun riga sun san ƙarya ce.
To ka san shi abu idan ka ji an ce gashi nan tafi, to kafin ya zo ya kamata ka tare shi. Akwai abin da kakka saki jiki ƙarya ne, kuma abin ya zo ya faru a lokacin da baka da yadda za ka yi kuma.
Wannan haka yake malam.
Ka lura? Dama ai fatan da muke Allah ya sa abin ya zama ƙarya ba gaske ba. Amma in abin ya zama
Su yanzu kullum su dama yanda za su yi su kwashi harkar kuɗin da aka turo shi suke wa, don wallahi maganar ka su ba sa yin ta tamu ba sa yi. In ba irin ku ba, in ba irin ku ba wanda Allah ya ce maka kuma daga Allah ne, kuma daga Allah ne. Ka san kullum Allah yana faɗa cewa shi yake zaɓen mutanen da ya so wanda za su iya faɗakarwa ga ƙasa ga kuma addinin. To mu idan ba su bari an yi mana addininmu cikin sauƙi yadda muke samun karatu da nutsuwa, to idan ba su bar mu akan haka, hakan ma mu suna ɗaga mana hankali. A wai za a yi maganar zanga-zanga ko ba za a yi ba ko za a yi, duk da haka yana tada mana hankali. Amma mu a bar mu ma mu ji da maganar karatu da muke ɗauka. In ya so tun da sun ce za su ɗauke mu a haka, mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana mafita. Su idan an je gaban Allah, Allah sai ya tantance kowa abin da ya aikata.
To amin amin Malam Sibawaihi, lalle za mu sha nahu Malam Sibawaihi, Allah ya saka maka da alheri. A ƴan uwa da Allah ya haƙuri saboda yanayi na lokaci. A gashi na ga ci gaba da kiraye-kirayen mutane, wannan shiri za mu tattare shi, mutane su jira sai mun haɗu a halka ta gaba. Abin da nake kira zuwa gare shi abubuwa ne guda uku. Abu na farko, mutanen Nijar ba mu gushe ba muna musu addu'a, yau ne suke da zaɓe a ƙasar. Allah ka sa a yi zaɓe lafiya, Allah ka sa kuma a tashi lafiya. Ɗazu wasu sun kira ni, mun yi dogon tattaunawa da su, na ba su shawarwari akan harkan shugabanci cewa su yi haƙuri ko da aka san abin da suke gani ba shi bai faru, to haƙuri ake yi da harkar shugabanni da shugabanci akan abin da ba saɓan Allah ba ne. Sannan su yi fatan Allah ya sa abin da za su gani na sakamako ya zama musu alheri, dan ba damin da kake so ba ne yake zama maka alheri, ba kuma damin da kake so ba ne yake zama maka shari. Abu na biyu kuma, muna kira zuwa ga al'umma mu ci gaba da yin addu'a. Duk mutumin da yake nufin mu da alheri a ɓoye ko a bayyane, to Allah Maɗaukakin sarki shi ma ka tabbatar masa da alherin. Wanda kuma yake nufin mu da sharri a ɓoye ko a bayyane, to sharrin da kuma yake shiryawa, to Allah ka mayar da sharrin a kansa. Sannan mu yi ƙoƙari mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Abu na uku kuma, ko mutum ya ƙi ko ya so, abin da ya fi damun Najeriya Wannan matsalar ta corona ba shi ba ne abin da ya dame mu. Matsalar insecurity ita ce matsala ta farko da tafi damun mutane, ita ce tafi ɗaga hankali. Yanzu ko shekaran jiya akwai wani bawan Allah yana Algeria ya faɗa cewa 'yan uwan shi sun baro ina ne za su zo nan Kaduna, an kama su. Wasu daga cikin da aka kama an ce sai an ba da miliyan 40 kafin a sake su. To jiya ma aka tsana abin ya faru ko babu ranar duniya da za ka kwana ka tashi baka ji wani abu su ya faru ba. A daidai lokacin da wani bai biya 'yan ta'addan nan ba, ya ce dole ne yanzu mutanen da ke ƙauyukan nan da aka kora dole kowa sai an mayar da shi gidan shi ya ci gaba da kwana lafiya lau. Sau ne zai ce wai dole wai sai an zo an maka allura ta vaccine ɗin nan, ko ka yadda ko baka yadda ba. Saboda haka wannan shine abin da yake gabanmu. Abu na uku kuma na huɗu, kamar yadda na faɗa a farkon karatu, na ce wani abin da aka ga ya fara so muso ma haka, to malaman addini ya kamata su tashi su binciki wannan abin, su san menene hakikanin gaskiyarsa da kuma mauƙifin da ya kamata su tsaya a kai. Kuma daidai ne idan ya tabbata haka ne abin da zai kashe mutane malaman su shiru ko suna da ta cewa. Wannan shine. Saboda haka mu mun faɗi iya abin da za mu faɗa, kuma a nan za mu tsaya. Wanda kuma ya ga yana da wani sharri da zai je kullo a kanmu, kuma in kun ji wani abu ya same mu a koda yaushe ne kuka ji an kullo wani sharri an ce an yi kaza an kaza, kar ya ba ku mamaki. Dama wannan aikin na da'awa zai iya ja maka alheri kuma zai iya jawo maka matsala. Saboda haka dama duk wanda ya same mu da izinin Allah a shirye muke, mun san zai iya samun mu kuma za mu ɗauke shi da izinin Allah. Da haka mu mun faɗa, Allah ya sani wannan matsalar ma mun wuce ta yanzu, ba za mu sake tattauna ta ba, mun yi gaba. Allah ya shaida, al'umma ta shaida, mu dai mun sauke nauyin da ke kanmu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.